Bayyananniyar shirka kamar wadda na faɗa, kiran wani Allah a inda ake kiran Allah, roƙon wani Allah a inda ake roƙon Allah, yi wa wani Allah abin da ake yi wa Allah. To amma ita ɓoyayyiyar ita ce riya. A zahiri Allah ake wa, amma a baɗini wani Allah aka nufa. Ita ce ɓoyayyiyar shirka. An gane ko? Haɗarinta ya fi na dujal a matsayinta na ƙarama, to ina kuma ga babbar. Wannan shi yake nuna mana shirka ba wasa bace, shirka ba ƙaramin bala'i bace. Ƙaramarta ma ta fi dujal, to ina kuma ga babbarta. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce yaqumu ar-rajulu, zaka ga mutum ya tashi, fa yusalli, yana sallah, fa yuzayyinu salatahu, yake ƙawata sallarsa, lima yara min nazari rajulin, saboda ya ga wani yana kallon sa. Kaga a zahiri kai in ka gani zaka ce Allah yake wa, dan Allah yake yi, sunan Allah yake kira, gabas ya kalla, Fatiha yake karantawa, sura ya karanta daga cikin surorin Alƙur'ani, zikirin Allah yake yi, salatin annabi yake yi, amma kuma duk a zuciyarsa dan wani Allah yake yi. Wannan yafi komai haɗari, Allah ya tsare mu. Rawahu Ahmad, Imam Ahmad dan Hanbali ya rawaito wannan hadisi. Asalin hadisin yana cikin Sahih Ibn Khuzaima daga Mahmud ibn Labid ya ce kharaja alaihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wata rana annabi ya fito ya tadda shi, fa qala, sai ya ce ayyuhan nasu, ya ku mutane, iyyakum wa shirki sara'ir, wa shirki sara'ir, a hirɗinku da shirka ta ɓoye, ta asirce, da shirkul khafi da shirkul sara'ir duk abu ɗaya ne, riya ake nufi. Da haka riya shirka ce amma ɓoyayya. Ƙalu, sai sahabbai suka ce ya rasulullahi, ya ma'aikin Allah, wa ma shirku sara'iri, mecece shirkar asiri a ɓoye? Ƙala, sai ya ce ya ƙumur rajulu fa yusalli, shine kaga mutum ya tashi yana sallah, fa yuzayyinu salata, ya rinka ƙawata sallarsa, lima yara min nazari rajul ilaihi, saboda ya lura wani yana kallon sa, fa zalika shirku sara'ir, wannan ita ce shirka ɓoye. An gane ko? Da haka ya kamata mu lura mu kiyaye duk wani abu da za mu yi dan Allah, to mu yi ƙoƙari mu faɗa da shedan, mu tsarkake niyyar mu, mu kalli Allah, mu kalli Allah. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce farkon waɗanda za a hura wutar jahannama da su mutum huɗu ne. Na farko, malami makarancin alqur'ani wanda yake karatun qur'ani, Allah madaukakin sarki zai sa a kawo shi gaban sa ranar lahira kafin a shigar da kowa wuta. Sai ce na yi maka baiwa kaza, na baka ilimi, na ba haddatar da kai qur'ani, na yi ma kaza, na yi ma kaza. Sai ce ƙwarai Allah kai mun. Sai ce to, sai Allah ya ce to me kai da shi? Sai ce ai Allah na karanta dan kai, na yi aiki dan kai, na karantar da mutane. Sai Allah ya ce ƙarya kake yi, kayi ne dan a ce ka iya. Da haka sai Allah ya ce ku ja shi a yi wuta da shi. Sai mai kuɗin da Allah ya bashi wadata, sai Allah maɗaukakin sarki ya sa a zo da shi. Ya ce me kai, na yi maka wadata, na yi ma kaza, na yi ma kaza. Ya ce ƙwarai. Sai Allah ya ce to me kai da wadatar da nema? Allah na ciyar dan kai, na yi sadaka, na gina masallatai ne. Sai ce ƙarya kake, kayi ne dan a ce dan ka iya, dan a ce kai mai kyauta ne. To kuma an faɗa, ku ja shi ku kai shi wuta. Manzo Allah haka ya ta lissafawa. Duk lokacin da Abu Huraira ya karanta wannan hadisi sai ya suma saboda haɗarin sa. Farkon mutanen da za a fara hura wutar jahannama da su mutum huɗu, Allah ka tsare mu. Shi yasa a wani hadisi daga Shaddadu dan Aus ya ce kunna na'uddu riya ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama ash-shirkul asghar. Mun kasance ash-shirkal asghar, mun kasance muna kidan riya a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ita ce karamar shirka. Ko kace da ita ash-shirkul asghar, ko kace shirkus sara'ir, ko kace ash-shirkul khafi, dirriya ake nufi. Ita kuma ake nufi da falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbi ahada. Shirka a nan bi ma'ana ar-riya, ash-shirkul khafi, ash-shirkul asghar, shirkus sara'ir. Mala ya ce fihi masail, wannan babin a cikin sa akwai mas'aloli. Al'ula, mas'ala ta farko, tafsiru ayatil kahf, fassara ayat suratul kahfi. An gane ko? Wal innama ana basharun mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahidun faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wa la yushrik bi ibadati rabbih ahada. الثانية مسألة تبيو الأمر العظيم, babban al'amari gawurtacce, fi raddil amali salihi, na mai da kyakkyawan aiki, idza dakhalahu shay'un li ghairi llahi, In wani abu na shirka na riya ya shiga cikinsa, mayarwa ake yi. Da hadisin ana agada shuraka'i an shirki, man amila amalan ashraka fihi ma iya ghairi taraktuhu wa shirkahu. To wannan fa wai aikin ma an tabbatar nagari ne, na Allah ne, bisa ga koyarwa annabin aka yi shi, amma da kyarya ta shiga Allah baya so. To ina ga aikin da daman ba nagari ba ne, ba na Allah ba ne, ba na annabin ba ne, kuma an yi riya. Abin da yawa wai shege da hauka, gashi shege gashi mahaukaci, kaga abin da yawa, ga ta bid'a ga riya, kaga ai zafi kan zafi, wai kunama kan gyambo, ga shirka ga riya, ga bid'a ga riya. Ana maganan mafa ga sunna ga riya, sunnar ta tashi a tutar babu. To ina kuma ga bid'a ga riya, gini da tubalin toka kenan. Daman asali ma bai hau ba, bare ya zauna. Allah ya kiyaye. الثالثة مسألة أكو ذكر السبب الموجب لذلك وهو كمال الغنى. Me yasa Allah duk aikinka yake iya mayar ma da kayanka? Saboda bai da buƙata. In kai aiki ma kanka kaiwa. In ahsantum ahsantum li anfusikum. Yanzu sallah da muke yi, da azumi, da sadakar da mawadata suke, da duk abin da ake yi, Allah fa baya buƙatar ko ɗaya, baka karasa da ko ɗaya, kuma dan baka yi ba baya raguwa da ko ɗaya. Shi Allah kan yayi ka ya kamili ne, bayan ka ba abin da ka kare shi da shi, kuma ba abin da zaka rage shi da shi. Ina fata an gane. To amma sabanin duk wani wanda ba Allah ba, in ka bashi abu ya hada da nasa ya karu, in ka cire naka daga nasa kuma ya ragu. Amma shi Allah naka baya karasa da komai, kamili ne ta dukkan fuskar kamala. Da kai kamili ne, babu kai kamili ne, subhanahu wata'ala. To da haka ya kamata mu gane Allah subhanahu wata'ala wadatarsa ta sa baya buƙatar wani abu daga wajen kowa, subhanahu wata'ala. Shi yasa ya ce wa man shakara fa inna ma yashkuru li nafsihi wa man kafara fa inna rabbi ganiyun karim. Wanda ya aikin ƙwarai ma kansa yawa, wanda ya butulce to shi Allah daman mawadaci ne, baya buƙatar komai daga wajen kowa. Ba da sallar ka ba ya zama Allah, kuma kafircin ka ba zai canja masa suna ba. Ba da ibadar ka ba ya kafa masarautarsa, kuma babu ibadar ka ba abin da zai rage shi, subhanahu wata'ala. To wannan shi yasa duk girman mai girma, duk girman aiki idan kai Allah yana iya rusa shi, saboda shi babu asara a cikin kamus ɗinsa. Ba wani abu da Allah zai rasa a ce yayi asara na bayi, domin daman kayan su ne, shi kawai tara musu yake. Ya ibadi inna ma hiya amalukum uhsiha lakum. Shi Allah kawai tara mana yake, amma ba wai amfana yake da komai namu ba. Ina fata an gane. Arrabi'a mas'ala ta huɗu, anna min al-asbabi, hakika yana daga cikin dalilai, annahu ta'ala khairu shuraka'i, cewa shi Allah shine mafi alherin waɗanda ake haɗa shi da su. Mana shi mafifici ne, su kuma gajiyayyu ne, kasassu ne. Duk wani wanda zaka haɗa shi da Allah, in amma bayanin dalla dalla zaka gane ba abin a haɗa da Allah ba ne, bai isa ba kowaye shi. Duk wani wanda zaka haɗa shi da Allah, shi da babu shi, aka zo aka yi shi, kuma daga baya za a zo a rasa shi. To yanzu ya za a yi ka gwada wanda tun fil azal yana nan, kuma har gaban abada yana nan, da wanda yana da farko yana da ƙarshe? Ai babu haɗi. Duk wani wanda yau zaka haɗa shi da Allah, to mabuƙaci ne, yana buƙatar abincin da zai ci, yana buƙatar ƙasar da za ta ɗauke shi, yana buƙatar gidan da zai zauna, yana buƙatar, yana buƙatar. Amma shi Allah baya buƙatar duk waɗannan. To ya za a yi ka gwada mabuƙaci da mawadaci? Ba zai yiwu ba, gwajin ba zai yiwu ba. Ina fata an gane. To amma abin da zai baka mamaki, sai a samu wani mafi kasawa cikin bayi, wai sai a ce shi za a gwada da Allah. Mafi kasawa cikin bayi. Domin inda ma tsakanin bayi ƴan uwansa zaka gwada, sai ka samu dubun dubatan da suka fi shi. Amma a rasa wanda za a haɗa da Allah, wai sai irin wannan gajiyayye ƙasashe a cikin bayi. To ko masu kamala cikin bayi su ne annabawa, ba abin a gwada da Allah ba ne. Ballantana gajiyayye ƙasashe cikin bayi.
An gane ko? Al-khamisa, mas'ala ta biyar, khawfun nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam ala ashabihi min ar-riya. Irin yadda manzo Allah yake ji wa sahabbansa tsoro na riya, wanda in annabi ya ji wa sahabbai tsoron riya, to mu muka fi cancantar a jiye mana tsoronta, domin ikhlasin mu da nasu ba ɗaya ba ne, tsoron Allah mu da nasu ba ɗaya ba ne, imanin mu da nasu ba ɗaya ba ne. To in ku ana jin tsoron riya za ta iya samun su, to mu muka fi cancantar a fi jiye mana tsoro. Ina fata an gane. To kaga wanda yake nuna maka ba wanda ya isa ya bugi kirjinsa ya ce wai shi yafi ƙarfin riya, ƙarya yake, kowaye shi, sai dai ya bi a sannu. Shi yasa bayan Allah na ƙwarai kullun tsoron su riya, kullun addu'ar su Allah ya tsare su daga riya. Manzo Allah da kansa fa yana addu'a, yakan ce Allahumma inni a'udhu bika minar riya, Allah ina neman tsarin ka daga riya. To kaga in ku annabi zai nemi tsari daga riya, Abubakar ya nemi tsari daga riya, Umar, Uthmanu, Ali, to ina kuma ga wani ya rinka nuna shi yafi ƙarfin riya, kowa ya shi ƙarya yake yi. Kai dai abu sannu, kai ta roƙon Allah ya tabbatar da kai yadda aka fara lafiya a gama lafiya. An ce Shehu Dan Fodiyo kullum zai fito daga gidansa ya zo ya zauna a zaure inda yake karantar da mutane, sai a ga ya tsaya na ɗan wani lokaci sannan sai ya ƙaraso zaure. Sai ɗansa Muhammadu Bello yake tambayarsa, Shehu me yasa kullum in ka taho kafin ka ƙaraso wajen mutane sai ka ɗan yi jum? Yace roƙo nake yi Allah ya tsare ni daga riya, jaddada imani na nake yi. To haka nan magabata suna faɗa, mun yi shekara 40 muna yaƙi da zuciyarmu akan riya. To da haka kullum mutum ya rinƙa wa kansa da kansa addu'a Allah ya tsare shi daga riya. Allah ka tsare mu daga riya. As-sadisa, mas'ala ta shida, annahu fassara dhalika bi ay yusalli al-mar'u lillahi lakin la yuzayyinuha lima yara min nazari rajulin ilayhi. Manzo Allah da kansa ya fassara riya cewa shine mutum yake yin sallah amma kuma sallar baya yin ta da kyau, sai da ya ga wani yana kallon sa sannan ya dawo yana kyautatawa. To wannan shine riya. Kaga dai sallah aikin Allah ce, amma tsayawa a yi ta da kyau ba dan Allah ba riya ne. Da haka daidai shine kayi sallah dan Allah kuma ka kyautata ta din dan Allah. Fasalli li rabbika wanhar, ay fasalli li rabbika wanhar li rabbika. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisanta ta. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.